لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. Baya ga haka, sallama karo da biyu, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da ci gaba da kutuba da muka fara satin da ya gabata, wanda ta kulla shi akan waɗansu ayoyi da suka zo cikin Alkur'ani, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Su sun ƙaunaci, su kafirai sun ƙaunaci, law takfuruna, da za ku kafirce kuma ku bar imani, ku bar musulunci, fatakununa sawa'a, sai ku kasance daidai da su, sai ku zamto equal. Wannan kuma a wannan gonatin suke ko da yaushe, a wannan gurin suke. Baya ga haka nan, a wancan mun gina dukkan abin da muka karanta ne da wata aya kuma da Allah subhanahu wataala yake cewa wala yazalu alladhina kafaru yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Su waɗanda suke kafirai ba za su gushe suna yaƙin ku ba har sai sun bar da ku addini, sun yi waje, sun yi fitar da ku cikin addini idan sun samu daman haka, kuma haka za su riƙa yi har ila yawmil qiyama. Ina ga a cikin wayannan ayoyi daga ciki kenan. Baya ga haka nan akwai aya da muka karanta, la tabluwanna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Lallai za a jarrabe ku cikin abin da ya shafi dukiyoyinku da ku kawunanku, kuma lallai Allah yake rantse mana cewa za mu ji daga bakin waɗanda aka ba littafi kafin mu, su ne Yahudu da Nasara da kuma wanda suke mushrikai. Me za mu ji? Azan kasira, cutarwa mai tarin yawa, cutarwa iri-iri wanda za na aibatawa, maganganu wanda suke na suka cikin addini. Wannan mu zauna da shiri, za mu riƙa jin irin wannan. Allah subhanahu wataala yake cewa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri kuka ci gaba da zama a cikin addinin, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, to fa inna zalika min azmil umur. Wannan yana daga cikin al'amari wanda yake mai girman gaske ko mai girman gaske. To wannan akan wannan muka ko na gina wannan fili kutuba namu wanda yake za mu tsora insha Allah. A wancan mun take ne na lissafo wa'insu gwaraza da aka samu a fannin ilimi na duniya na boko, wanda a duniyar musulunci an yi su, wanda bayani na ya gabata cewa adadinsu bai gaza adadin malamai na fannonin abin da ya shafi Qur'ani, fiqhu da hadisi da aka samu malamai masu ɗimbin yawa.
Wanda suka hidimta ma addini ta ɓangaren kiyaye addini. To akwai ilimin zamani, ilimi na kimiyya ma akwai su. Ilimi na kimiyya an sami wa'insu a ɓangaren wanda sun miƙe tsaye ta wurin mai na ilimi na kimiyya a duniyar musulunci, wanda ke nuna cewa ashe ba haramun ba ne don ilimi na kimiyya, matukan abin ba zai ci karo da ainihin nassin Alkur'ani ba. Kuma ba inda aka hana kai ilimi na zamani, kai ilimi wanda yake na duniya. Duk wanda ya nemi ilimin duniya ya tsarkake niyya domin amfanar da al'umma, domin amfanar da musulunci, alhamdulillah, wannan ana maraba da shi a koda yaushe. Allah ya samu dace. To daga cikin su mun karanta cewa akwai Abu Bakr Muhammad bin Zakariya Ar-Razi, wanda aka haife shi hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 765, ya rasu shekara ta 927 ko 26. Shi marja'i ne cikin abin da ya shafi ilimi na likitanci da ilimi na kimiyya da ilimi na kuma ɗabi'a, ilimi na bincike na tsirrai, ma'ana ilimi na biology da sauran abin da ya shafi halittu a dunkule. Baya ga haka nan, a cikin duniyar musulmai an samu Abu Ali Al-Husayn bin Abdullahi bin Sina, Ibn Sina, wanda aka ce tabib al-failasuf wal murabbi. Mutum ne wanda yake educationalist, kuma mutum ne wanda yake a masanin ilimi ne na abin da ya shafi a ilimi na likitanci da magunguna. Akwai Abu Ali Al-Hassan bin Haitham, shi ma wanda aka haife shi hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 354, ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 430. Shi ma masani ne dangane abin da ya shafi ilimi na biology, ilimi kuma engineering, ilimi kuma na mene, na ainihin ilimi na ɗau. Shi ya fara gano cewa haske ya fi sauti gudu, haske ya fi sauti gudu. Shi ya fara wannan nazariya ɗin, wanda yake da Turawan yamma duk sun amfana a wani mamaya da suka yi wani babban laburari na musulunci da ke ƙasan Iraki, ana ce mai Darul Hikima, wanda yake duk wanda zai bi history zai samu irin wannan. Muna kawo irin wayannan abubuwan ne domin zukatanmu su riƙa mai natsuwa, domin wani da irin wayannan abubuwa na duniya ake rudansa, sai a nuna ainihin tafiyan da yake ciki na addinin musulunci tafiya ne na ƙauyenci, na rashin ainihin civilization. Kuma wannan ƙarya ce da makirci, rurrufawa ake yi domin musulmi ba su da ainihin kafafen yaɗa labarai na farfaganda na yaɗa ainihin wa'insu abubuwa wanda su wa'innan maƙiya addinin musulunci sun daɗe suna musulunci kutun gwila. To wannan ba shi zai hana bayyanan gaskiya ba ko mun tsawon zamani. Allah ya samu dace. Akwai Abu Nasr Al-Farabi, shi ma masani ne abin da ya shafi ilimi na kimiyya, ilimin kimiyya da ilimi na ilahiyat, ilimi da abin da ya shafi ilahiyat, lamarin abin da ya shafi rayuwa irin na mala'iku da sauransu, bayani akan Ubangiji subhanahu wata'ala, da sanin waye Allah subhanahu wata'ala, da kuma sani na faruwan ɗan adam a duniya. Yawa wasu suna tambaya daga ina ɗan adam ya so asali, ko sai a ce ɗan adam, wasu da suke cewa ɗan adam asalin shi daga biri yake, ko sannan ya zama ɗan adam. Mu kuma a wani kissa kuma Allah subhanahu wataala ya nuna mana akwai wa'inda mutane da suke asalin su mutane ne aka mai da su biri, su ne Yahudawa. To ba mu sani ba, shi biri yana da asali da mutum ne, ko biri mutum da ke yake ɗauko asali daga biri? To mu dai Allah subhanahu wataala ya ba mu kisan cewa Annabi Adam shine farkon mutum da Allah ya halitta. Qur'ani ya kissata mana. Ko wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in min tin. Ko min hama'in masnun, afwan. Ko wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kayi nan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa ya halicci ɗan adam ne daga mene? Daga ainihin yambu, daga ƙasa.
To sai a ce wannan abu, to sai ga kuma biri. Wannan duk irin wani abubuwa ne na tunani na kauda mutane daga ainihin asalin me asali a duniya, kuma me dalilin kasancewar mu a rayuwar duniya. To Allah subhanahu wataala, Alqur'ani ya ba mu labari cewa Allah ya halicce mutum da aljani ko aljanu da mutane ne domin su bauta masa. To wannan akwai malamai da duk sun tattauna akan irin wayannan abubuwa. Akwai Abu Raihan Albairuni, shi an haife shi ne hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 362, ya rasu shekara 448 bayan hijira. Shi kuma babban masani ne abin da ya shafi ilimin falaki, astronomy, ilimi ne sanin ilimin taurari da duniyoyi da sauransu. Wayannan mutane ne wanda sun yi rubutu duk da dadewa akan abin da ya shafi, kuma musulmai suna da yawa. Za mu takaita akan wayannan insha Allah. Kuma masani ne akan abin da ya shafi ɗabi'a da ilimi na kuma na falakiyu. Ana ce ma alfalaki, shi sa ake mai nisba ma alfalaki, masani abin da ya shafi ilimi na sanin duniyoyi da taurari da sauransu. Akwai Abu Usman Amr bin Bahar al-Jahiz, shi ma masani ne abin da ya shafi ilimi na ɗabi'a da sauran ire-irensu da yawa. To wannan ke nuna cewa gidan musulunci duk wani civilization an ɗauko, sai dai ita duniya haka take. Fitintunu kamar yadda na gaya aka shuka cikin gidan musulunci har yau ba a daina ba. Wanda shine maudu'in da nake so mu mai da hankali, shine tun a lokacin kutun gwila ake wa addinin musulunci da musulmai. Saboda haka musulmai wajibi ne su zamto ala basiratin a kowane lokaci don gane irin wannan sassa na yaƙe-yaƙe. Ne bayanin cewa yaƙin musulmai ake yi a dunkule. To insha Allahu a yau za mu yi magana ɗan rarrabe gwargwadon iko insha Allah. Dangane da gusar da ainihin musulmai akan turba ta aƙida, domin addinin musulunci da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alaƙanta, ma'ana kira yake ga bayi ya alaƙanta su da Ubangiji mahaliccinsu. Ka gane cewa kai ɗin nan Allah ne ya halicce ka. Waye Allah? Wanda ya halicci sammai da ƙasai, kuma shi ne fi cancanta ka bauta masa. A lokacin da duniya ake bauta ababe daban-daban, a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masu bautan gumaka iri, akwai su masu bautan Lata da Uzza da Manata, akwai masu bautan Hubal da masu bauta na taurari. Wani yana bauta ma rana, wani yana bauta ma wata, wani ya bauta ma ainihin dabba. Wanda muna gani a wasu ƙasashe irin su Indiya, za mu ga gani suna bauta ma shanu. Har ana fitina, ana bala'i, wai sun hana a yanka sa a ci sa. Inda ka so da cin nama haka nan za ka saniyanka, amma in dai suna kusa ka yanka sa, to ka tono faɗa, ka yanka Allahnsu a wannan zamanin. To saboda haka kowa na bautawa abin da al'ada ya taso ga jama'ansa a ciki, da kuma abin da atifa ɗin shi ko khayal ɗin shi ta hararo mishi, kawai sai bauta ma. Kai hatta akwai wanda zai zauna da hannun shi zai ɗibi abin da zai bauta, zai ɗibi ƙasa ya ƙera, ya kwaɓa, ya haɗa abin da zai bauta ma, ya aji. Wani ya bauta ma aljannu, wasu ce mala'iku suke bauta ma. To duk irin wannan shedan ne, sa'ayin shedan na kauda mutane akan tauhidi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da da'awa cewa a bauta Allah. Inna rabbakum alladhi khalaqa, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Lalle Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Allah mahalicci wanda ya halicci sammai da ƙasai, shi za ku bautawa, shi kaɗai. Allah waye? Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya, shine Ubangiji abin bauta, wanda ya halitta, ba wanda aka halitta ba. Sai ka koma ka kalla duk wasu abubuwa da ake bauta ma, sai ka ga babu wanda yake ibada na hakika sai musulmi.
Kuma duk nau'ikan ibada, duk wani nau'ika na bauta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sallawa wa Allah shi kaɗai, ka a haɗa kowa da komai da Allah cikin bauta, sallallahu alaihi wasallam. To tun a wancan lokacin wannan yayi nauyi ga waɗanda suke ba musulmai ba, musamman mushrikai, cewa za a sanya abun bauta ƙwaya ɗaya, lallai wani abu ne mai ban mamaki, ya zai yi? To wannan musulunci ke da wannan. Kuma ayoyi suka zo da yawa a cikin Alkur'ani na nuna shine ginshiƙin ibada, shine mai tauhidi, ka bauta Allah shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da komai da kowa ba. To amma kuma shaidan a kullum sa'ayinsa ya za a yi ya gotar da kai akan tauhidi. Su kuma waliyan shaidan ya za a yi su gotar da kai akan tauhidi. To musulmi kullum ya za a yi a kau da kai akan abu. Saboda haka babban abu mai muhimmanci shine ka tsaya akan tauhidi, kai ta roƙon Allah subhanahu wataala sabati akan bautan Allah bisa kaɗaita shi da bauta ta kowace fuska. To wannan alaƙa da musulunci ya haɗa bayi da ubangijinsu, alaƙa ce wanda take cike da adalci, alaƙa ce wanda ta cika ta daidai da hankali, lafiyayyen hankali, alaƙa ce wanda take ita ce gaskiyan al'amari, shine ka bauta ma wanda ya yi ka. Amma duk wani addini a duniya za ka ga suna bautan wani abu wani Allah ne wanda ya halitta. To wannan musulunci Allah ya mana wannan ni'ima, wannan babban ni'ima ce, wannan babban ni'ima ce. Da ɗan adam zai rayu a duniya bai samu komai ba, amma ya rabauta da tauhidi, to shi ya fi kowa cin ribar rayuwar duniya. Da ɗan adam zai rayu a duniya ya ƙi bautawa Allah, duk wani irin ci gaba da wani duniya da ya samu da kake gani na abun duniya ya zai mutu ya ba su, kuma zai koma ga Allah, to ya fi kowa hasara. Saboda haka ashe babban cin nasara a rayuwa shine tsayuwa da ainihin tabbatuwa akan abin da ya shafi kaɗaita Allah subhanahu wataala, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi ya kira, sahabbansa akan shi suka yi kira. Kamar yadda ka ɗauko wani ɗan takaitaccen tarihi a baya na nuna irin da sisa da ƙulle-ƙulle na ƙirƙiran waɗansu ƙungiyoyi ko waɗansu aƙidu cikin addinin musulunci, zaka ga duk wata aƙida ba wanda take tafiya akan Qur'ani da hadisi ba, za ka ga me shirka take kai ga mutum, shirka take kai ga mutum. Muna ji dai ko? Da yawa ma za ga wani su mutane ƙirƙiri mutum ne faɗa adam, amma an ce mai Allah ne, ko a ce Allah ne. To shi sa wannan tauhidin da ya zo duk ya condemn ɗin duk abin da mushrikai suke bautawa zamanin ma'aiki, kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su ma Yahuda da Nasara su ma ai sun bar tauhidi ne suka koma bid'o'i, suka bar asalin koyarwan annabawansu suka koma bid'o'i na shirka. Wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne, haka Nasara suka ce Isa dan Maryam dan Allah ne. Su ma cewa Jesus ɗa ne ga Allah, ta ina kuma aka kashe shi, ko Allah ne ma gaba ɗaya, ko ɗaya cikin alloli uku, amma aka yi crucifying ɗin shi. To ana nufin Allah ba wai wanda ake nufin shi ya halicci wannan sararin da muke gani da wannan faɗin ƙasar da muke, sararin da muke rayuwa a ciki. Annabi Isa hankali ma zai ɗauka? Zai ɗauka ba. To wannan musulmai muke da wannan. To kullum sa'ayin wa'inda suke ba musulmai ba shine su kau da kai akan wannan tauhidi. Wannan fanni ne mai faɗin gaske wanda yake suna sa'ayi in ba su ci nasara ba za su iya koma ga wani. Baya ga haka nan, wannan alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa musulmai ya alaƙanta na tawakkuli ga Allah subhanahu wataala, na yarda da hukuncinsa, Na mene? Na yaƙini dangane da abin da ya game da Allah subhanahu wata'ala, na ainihin muraqaba, bawa ya riƙa jin Allah na tare da shi, yana kallon shi a koda yaushe. An gani? Na kuma mai kana'a da abin da Allah ya raba ya baka na rayuwar duniya ba tare da ma wani hassada ba. Ga sunan da yawa burjik a koyarwar addinin Musulunci. Abu ne wanda suke rayar da zuciya, rayuwa mai tsafta, rayuwa wanda yake na kwanciyar hankali, wanda yake babu bakin ciki, babu ainihin damuwa a ciki, matukan ka tafi a irin wayannan koyarwa. A Musulunci muke da wannan ni'ima. Su suke ba da ainihin asalin kwanciyar hankali ga wanda suke mai masu bauta. Shi sa a lokacin da Allah subhanahu wataala yake kissata mana kissan Annabi Adam, yake kissata mana kissan Annabi Adam, ko shine Allah subhanahu wataala yake cewa: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma faqad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Shi yasa Allah da yayi bayani lokacin da Allah ya sauko da mai Annabi Adam ya rayu a doron duniya, sai Allah ya sa wata ka'ida: duk wanda ya kauda kai daga barin zikiri na, shine mai bautan Allah, zaka iya fassara shi kaɗaita Allah da tauhidi ko bin Alkur'ani, saƙon da Allah ya aiko annabawa zuwa ga saƙon da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kauda kai daga bin abin da Allah ya saukar da wurin manzanni, fa inna lahu ma'ishatan danka, to za ga yana rayuwa cikin kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sai ga rayu ranar kiyama makahu. Shi yasa sai ka samu mutum ya samu duk wani abubuwa na rayuwar duniya, bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa abin hawa ba, duk wani abin duniya, amma sai ji kawai zuciyar shi ta kuntata, ta kuntata, ta kuntata. Sai ji a auna shi a cikin jinin shi a hau. Wasu sai ka rasa, a to me ya rasa na rayuwa? So da yawa rashin komawa da ainihin koyarwar addinin Musulunci yana yaye ma bawa dukkan irin wani damuwa na zuciya, yana bayar da rayuwa wanda yake mai tsafta, rayuwa wanda take a wanda yake babu damuwa, babu kunci a cikinsa. Wani ta wurin kuncin rayuwa yaka samu ma ya kashe kanshi, da ana samu. Wani kuma a'a, za ga ya zauna ne a cikin duniya ya rasa me yake mai daɗi, saboda me? Bai bauta Allah ba, bai bi Allah da manzansa ba. Saboda haka ashe duk wanda ya bi Allah ta bauta Allah shi kadai akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine za ga yana rayuwa cikin kwanciyar hankali. Allah zai yaye mishi mai damuwa, ko da mafi kankantan abin da yake samu a rayuwa, sai Allah ya azurta shi da kana'a. Baya nufin cewa wai jin daɗin rayuwa sai ka mallaki duk abin da ranka ke so sannan zaka ji daɗin rayuwa. Wannan yaudaran kanka kake. Wai ba sai ka mallaki komai ba sannan zaka samu farin ciki a rayuwa, ko sai ka kowa ne sannan zaka samu farin ciki a rayuwa. Ba shi ba ne. Shi yasa sau da yawa duk irin wa'innan aƙidu ɗin ne asali na Musulunci ta ƙana'a, duk mun ake raba mu da su. Shi yasa zukatan mu kullum muna cikin fargaba da tsoro. Irin wa'innan aƙidun duk ana ɓata mana su ta rashin mai yarda da abin da Allah subhanahu wataala. Saboda haka ita abin duniya, ka gane cewa duk rabonka zai zo cin maka. Wannan aƙida ce ga sana a cikin nasoshi da yawa. Shi yasa a wani mai wani waƙa wanda ke cewa: la ta'sifanna ala dunya wa hulliha fal mautu la shakka yufnina wa yufniha. Kada ka riƙa bakin ciki akan duniya, domin mutuwa babu shakka za ta karar da mu, za ta karar da duniya. Ita bakin ciki akan duniya ba shine abun da yake kai bakin ciki akan in baka bi Allah ba shine abin da ya fi maka ka gyara. Yace: wallahi law qana'at nafsun bima ruziqat min al-ma'ishati illa kana yakfiha. Yace da a ce rai za ta ainihin wadatu da abin da Allah ya ainihin raba ya bata na arzikin rayuwa, wallahi zai isar da ita.
Zai isan mata. Yace wallahi wallahi aymanan mukarraratan, ya ce ina rantse muku da Allah rantsuwa rantsuwa wanda yake wanda aka maimaita, salasata min yaminin ba'da saniha, rantsuwa sau uku nake bayan na yi na biyu na uku. Law anna fi sahratin samman mumalmalatin, da a ce akwai wata dutse fil bahari a ƙarƙashi, a ce akwai wani dutse a ƙarƙasan teku, a cikin dutsen akwai wani arziki wanda yake dutsen babu wani ƙofa da za a iya ciro wannan arzikin, amma yana nan a cikin tsakiyar teku. Ga dutsen a cikin ƙasar ruwa, a kuma arzikin kila wani ma'adani ne, zinare ko lu'ulu'u alal misali, yana cikin wannan dutsen. Wannan arziki ne li abdin, ga wani bawa, yarahu Allah, wanda Allah shi yana ganin wannan abun na arzikin a wani cikin wannan dutsen. Dan falaqat, wallahi ce wannan dutsen sai kaga wani sanadi ya kawo ta fashe, dutsen ya tsage, hatta tu'je ilaihi kullama fiha, har abin da duk yake ciki ya zo gare shi. Saboda haka duk inda arzikinka yake zai bi ka. Wasu na cewa arzikinka na biye, yana bi da kai, yana bin ka ne kamar sama da yadda azalinka ke bin ka. Saboda haka duk irin wa'annan aƙidoji ne da yawa wanda yake musulunci a taƙaice ya koyar da mu. To da su ne ake samun mai rahatin nafs, ake samun natsuwar zuciya, karatun Qur'ani, tadabburi cikin ayoyin Alqur'ani, bin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke tace zukata, suke tace ainihin miyagun ɗabi'u. Saboda haka wannan abin da ya shafi aƙida kenan, wanda yake zaga shi yake haifar da rayuwa mai daɗi. To shi ne da yawan mu ake raba mu da su a irin wayannan a taƙaice. Baya ga ainihin a gaba ta gaba shine raba ainihin alaƙan musulmi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kawo shubuhoyi cikin addini, na kawo shubuhoyi wanda na fara a wancan, na kawo a zuwa kawo maka shubuhohi, a kawo maka wani mutum a nuna shi ma yadda za a bi manzon Allah, shi ma kaman kai ma za ka bi shi, shi ma bawan Allah ne ko jikan manzon Allah ne, ko wa'insu theories da za a riƙa karantawa na turawan yamma wanda suke karo da ainihin nasoshin Alkur'ani saboda karatun boko da muke yi. Irin wannan duk sai muna lura da su. Irin wannan yakan sa mutum shi ma ya hurga shi a cikin wani irin yanayi ta inda sai ya kasance ba abin da zai koma da mutum sai ya mai da shi cikin wani rayuwa mai baki, mai cike da bakin ciki da ainihin kunci, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya alkawarta. Wayannan su ma suna da yawa. Baya ga haka nan, yana daga cikin sa'ayi da yawa ana cucusowa a duniyan rayuwarmu shine na alaƙa tsakanin zamantakewanmu, musamman muka ɗauki alaƙa irin tsakanin alaƙa ta zamantakewa ta auratayya. Musulunci ya yi mana shimfiɗa mai kyau da koyarwa mai kyau ta alaƙa ta auratayya, wanda shine farkon zamantakewan ɗan adam. Duk wata mujtama, kowane society tana farawa ne daga ma'aurata guda. Domin a koyi tsarin musulunci akwai tsari mai kyau na koyarwa na abin da ya shafi a wane ne miji, wace ce mata. Wannan tsari ta iyali, sai zamantakewan iyali, tsari ce mai kyau wanda duk duniya har makiyan sun tabbatar ba mai tsari na zamantakewan iyali da yake zamantakewa irin na koyarwan addinin musulunci. Wannan ni'ima ne Allah subhanahu wataala ya mana, kuma kan mu yarda mu zame akan wannan koyarwa din, saboda ruɗin zamani da yakan hankali da ake mana na kawo kaman kai iyali ɗawainiya ne, ko kai da za ka ɗauki iyali miji ai wahala kake yi. Saboda haka kana da iyali, wasu abubuwa na rayuwa sai a nuna maka ai iyalinka ne, da baka da iyali da kaza kaza da sauransu. Saboda haka shi al'amarin da ya shafi iyali, musulunci bai ce maka dole ba, sai za ka iya.
Sai za ka iya. Yawa, duk abin da za ka iya shi za ka yi. Aure sunna ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowane mutum ko duk wani mutum ka gan shi za ga ya samu ne tsakanin mutum biyu, tsakanin mace da namiji. Amma ya nuna cewa zamantakewa ta alaƙa ta zamantakewa ta aure ita ce alaƙa mai tsafta wanda yake ta hanyar ɗaura aure, ta hanyar mene ya zanto miji shine zai tsaya da kulawa akan mata, ita kuma mata ita za ta riƙa karɓan duk wani abu da ya zo da shi na kulawa a gida, tana zaune a gida, shi kuma ya hidimta na wurin mai gina gidan da kuma duk wani kulawa da gidan. Wannan tsari na musulunci ke. Baya ga haka nan, ita mata ita take ɗaukar mai, za ta ɗauki juna biyu ta haifi 'ya'ya, shi kuma uba zai zo yana kulawa da su gaba ɗaya. To ana so a canza irin wannan abubuwan. Wani abu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a canza. Fitara ce, haka Allah yi. Ita mace Allah ya ta karɓa ne kawai by nature, haka Allah ya yi ta. Haka ma musulunci ya zo ya tabbatar da haka. Saboda haka tsari ta zamantakewa ta iyali shine mutum baka da wani alaka da zaka kusanci wata mace ko ka kusance ta wanda take kusanci irin na fitira ta halitta face sai ta hanyar aure. In ba aure ba, sai ta hanyar me? Sai ta hanyar mallakan kuyanga, inda sharaɗin ya cika na mallakan mai baiwa. Shikenan. Wannan shine musulunci ya da shi. Wani lokaci muna tare da wani haka, sai yake cewa kai yana so ya ƙara aure. Sai wani ya wuce ce mai, kai ana ya ka ƙara aure, auren me za ka ƙara? Ku kenan ku ɗan Zariya san aure. Sai ce a to ya ce ta ya ce buɗe ce me ya ce mai, to ai mu ba ma yin girlfriend ne, ko kuma kuna yin girlfriend, mu ba ma yin girlfriend. An gani ya ce shi sa saboda haka mu a al'adar mu shine in mutum na abun kunya ne a ganka an kama ka da wata ba matanka ba, ko kana mu'amala da wata ba matarka ba, to ka saba wa addinin ka, ka saba ma al'adanka, sai ka zanto wani abu. In ma da masu yi ka gani za ka hidin su yi a ɓoye. Shi kenan ya ja baki shi ya kasa ƙara komai akan, ya kasa yadda zai yi taro magana. Kuma haka yake. Saboda ka musulunci yadda aka yadda shine ke mu'amala da wata mace shine ta hanyar aure, ko an ma malaka ta imanu, ko kamar yadda Allah ya kawo siffofin muminai cikin suratul mu'minin. To saboda haka alaƙa ta auratayya ya sanya wannan rabita azzawjiyya ta nuna me ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن. Kamar kaga wayannan ayoyi ne wanda suka zo bayani akan cewa maza su suke tsayi akan mata ta wurin kulawa da su. Mace ba a so gaba ɗaya ta zamto ta fita waje da kulawa mai namiji. In tana gaban iyayenta, ubanta, in ta yi aure mijinta, in ba miji to ƴan uwanta, in ƴaƴanta sun taso ƴaƴanta, duk wani abu ba za ta riƙa yi gaban kanta ba sai me ta sawa monitoring na me na ainihin ƴan uwanta ko miji ko uba. Wannan shine tsarin musulunci. Wannan shine tsarin musulunci. Ko da an samu wasu muna yin kauce wannan, to mu sani wannan. Shi yasa hatta wani abu za ta yi dole sai ta sanin me, sai ta sanin ƴan uwanta. Wannan shine tsarin musulunci. To saboda haka wannan alaƙa yana da yawa. Ta wurin ciyarwa mun ɗauko bayani, namiji shi zai dinga ci da gida da matansa da 'ya'yansa, tufatar da su da wurin mai wannan duk a tsarin musulunci haka gwargwadon abin da zai iya. Yawwa, Allah ya samu dace. Saboda haka wannan alaƙa ɗin alaƙa ce mai banƙaye sosai, ta inda alaƙan sai ya zamto yakan haifar da mace ta gaji mata ta gaji mijinta, miji kuma ya gaji matansa.
Saɓanin waɗansu tsari, wannan a musulunci duk akwai shi. To wannan rayuwa ce wanda yake mai banƙayi, mai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, saɓani da a ce mutane suna rayuwa kamar dabbobi, wannan ya bi wancan, wancan ta riƙa bin wani, a riƙa samun ‘ya'ya ana ɓata nasaba. Shi yasa ta wannan rabita azzaujiya, ta inda Allah ya alaƙanta zamantakewa ta auratayya, ya zamto ta nan ne ake samun kiyaye nasaba daga cakuɗewa. Da an ga wani an san ɗan wani, shi ma wannan an san baban shi. Duk a haka muka taso a irin ƙasashen Hausa. An gani, mace tana zaune za ta kame mijinta kawai take mu'amala da shi. Amma yanzu kuna sanin cewa irin rahotanni da cases ke fitowa ta inda ake mata wasu ɗabi'a ke shiga wurin mata suna mu'amalantan wasu maza daban ga mazajen su na aure. Nawa nawa ne za ka yi ake kama mata a yanzu tana zaman gidan mijinta kuma an kama ta da wani. Mutane nawa ne da yawa mata suke ƙiƙirarin akwai ‘ya'ya a gabansu wanda ke ba ‘ya'yansu ba ne, saboda mai kaucewa wannan shimfiɗa ta tsari ta musulunci. To da an ce ainihin nasaba ɗinku ya jagwalgwale, ya yamutse, ya lalace, to shikenan kowace irin fitina za ka gani, kowace irin bala'i in ka gani kakkai mamaki. To musulunci fa zai kawo mana irin wannan. Wannan ba musulunci ba, babu irin wannan. In ka je wani wurin za ka ga kawai mutum ne kawai ya taso ya gan shi gaban maman shi amma bai san baban shi ba. Balantana ya ga, sai kuma ya ga yana da ƙani, amma ƙanin kuma ba ubansa ɗaya ba. Ta yi cikin shege da wancan, ta haifi wannan, kuma ta zo ta bi wani shi ma ta haifi wani kuma daban, duk ubansu daban, ko ba aure. Haka zai taso kawai. Saboda haka bai ganin kan kowa da gashi, bai ganin kiman kowa. Haka zai taso. Haka wasu rayuwa. Da irin wannan rayuwar ne muke so, muke sha'awa. Saboda haka akwai irin waɗannan misalai da yawa a cikin mu nan, kila akwai sun fi na hango waɗansu ma irin waɗannan misalan da yawa. To saboda haka ashe za mu gane musulunci shi ya mana gata ta wurin kawo mana tsari ta zamantakewa ta iyali, ta wurin tarbiyyar iyali, ta zamantakewa daga iyali, daga zuri'a, ga babanka, daga wani ma. Haka za ka gani a gidan shi babanka sai ga ƙanin shi, ga wan shi, shi ma haka, haka, haka. Za ga yan uwa da zumunci. Kun san cewa duk wanda suke tasowa ba su san dangin, ba su san ubansu ba, akwai wani baƙin ciki da yake tasowa ya riƙa tunnike su. A lokacin da suka ga wani ga baban shi, shi sai riƙa to shi ina nashi baban. Duk wanda aka samu shegu da wannan baƙin cikin suke mutuwa. Saboda zai ga wani misali, sai ga wannan ga baban shi, wani ma zai je ma ya ce baban shi, wai waye baban shi? Ke ta kwane-kwane, ke ta kwane-kwane. To yanzu ana turo mana irin wa'innan tunanin shine mai ta ainihin lalata matanmu, domin da su ake farawa. Ko matanmu a ɓata tarbiyyansu da tunaninsu, a cusa musu cewa kake dake mu'amala da mace namiji ɗaya. Ki riƙa mu'amala, ke ma ki ɗanɗana wannan, ki ɗanɗana wancan, ke ma ki more rayuwanki. To daga nan kuma shikenan lalacewa zai zo. Wata ko ta aure haka za ta zanto, tana gidan miji kuma tana ainihin tana relationship da waɗansu mutane daban. Wannan duk tarbiyya ce ko yaƙi da tunaninmu da ainihin zamantakewarmu na auratayya da ya zo daga wasu ɓangarori na maƙiyan musulunci. To saboda haka zamantakewa na aure akwai tausayi a ciki. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala ya sanya ku azwajan, maza da mata. Namiji yana da buƙatuwa zuwa ga ƴa mace, ƴa mace tana buƙatuwa zuwa ga ɗa namiji. Litaskunu ilaiha, domin ku me ku natsu zuwa ga wannan alaƙa ko zamantakewa na auratayya. Natsuwa da litaskunu ilaiha.
Waja'ala bainakum mawaddatan, Allah ya sanya tsakaninku mawadda, ƙauna, wa rahama, da jin kai. Kana tausaya mata, ita ma ta tausaya maka. Haka za ka gani zamantakewa ake. Matukan daman ana gina aure akan soyayya ne. In dai da soyayya, sai ga akwai tausayi a ciki. Tana so, kana so, an yi aure. Haka ake so a musulunci. Sai Allah ya sanya wannan tsakanin mawaddatan wa rahama. Allah ya ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Cikin haka akwai aya ga waɗanda suke masu tunani. Saboda haka za ka ga zamantakewan ga irin duty ɗin da ainihin uwa ke yi, ga yadda uba ke yi a zaman gida. To wannan tsari tsari ne wanda yake mai kyau, kuma tsari ne wanda yake babu kamar shi. Duk wanda ya nemi wani musayi akan wannan tsari na koyarwar addinin musulunci, to lallai kam yana daga cikin man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Lallai ko duk wanda take aure ita ce bariki za ta yi, ta ƙi bin Allah, ta bi bariki, to ka je ka ƙyale ta, ka ga yadda za ta ƙare, da za ta ƙare. Wanda kuma ya ƙi yin aure shi ma da ba wani dalili na shari'a ba, to shi ma sai ka ga ya ƙyamaci zamantakewa irin na iyali, ya fi son rayuwar irin bariki, shi ma sai ka duba ka ga rayuwar shi ya zai ƙare. Wanda kuma suka zo suka zauna, suka yi haƙuri da iyali, suka riƙe, to sai ka ga ya tsufansu yake zama, ya ga suna rayuwa cikin sutura da mutunci. Sai ga 'ya'ya sun taso sun riƙe mai iyayensu, suna kulawa da su. A haka za ka ga mutum ya yi rauni, 'ya'yan ne yanzu suke tsaye a kan shi. Shi ya yi rauni, ba zai iya komai ba, amma ga 'ya'ya nan, ga zuri'a ne. Da ya fi wannan banƙayi? Ba wanda ya fi wannan banƙayi. Akwai wani malami, Allah ya ji kanshi, cikin malaman sunna, da ya kawo wani kisa, wani karatun shi da nake ji wasu shekaru da suka wuce, dangane da wata mata da take aure irin ƙasashen yamma ɗin nan, wanda take ta yi karatu na boko, ta ƙure sosai, ta zama babba a ƙasa, ta samu lambobin yabo iri-iri, yabo lamba irin na zinari da na wane ne, duk wani abu da award award da ka sani ana ma mutum, ta samu, ta yawo a duniya iri-iri. Duk wani abu da kake sani na ɗan adam in ya bunƙasa ya samu ɗaukaka, ta samu. Duk tana wannan abubuwan, tana sheƙe ayanta, amma ya babu ɗaya ta manta da shi. Bata gane kuskurenta ba, shi tana tafiya akan kuskure. Sai lokacin da ta yi ritaya, an rako ta gida, ko ta dawo gida. Dama in ta zauna a gida, da gari na wayewa za ta fita aiki. Tana da masu aikinta, tana da me masu kulawa mata aikace-aikace, amma fa bata taɓa aure ba, bata taɓa aure ba, tare da cewa za ta iya yin auren, tana da damar ta yi auren ta abin da ya shafi lafiya, za ta iya haihuwa da sauransu, amma bata yi ba. Sai ta yi ritaya, ta zo tana zaman gida, tana kallon TV. Sannan sai ta ga waɗansu iyali haka, wata mace irinta tsohuwa tare da iyalinta haka, suna ɗaukan hoto, suna dariya. Ita da ta waiga kawai ta ga ɗan kyanwanta da ɗan karanta, ita ba ta da su. Sai ta gane ta yi kuskure a shi a rayuwarta, ta yi kuskure, ta yi kuskure. To kuskuren zai gyaru? Ba zai gyaru ba. An gani, ba zai gyaru ba. Ta kauce ma irin ɗawainiya na ƙananan yara da sauransu. Ko to yanzu tana son kuma gashi tana sha'awa, ma ba wanda ita take gani, ba wanda ta ce gashi ɗanta ne a duniyan nan. Mijin ba ta yi ma auren ba, balantana a ce ga mijinta. Irin wanda kawai in suna buƙatan wani buƙatuwa ta kwanciya za su je ne kawai, suna da ainihin boyfriend ɗinsu kawai za su yi da sai abin nan, sai abin da ci ma sha'ansu. To sai ta gane kuskurenta, take nadama, take kuka, take regret akan abin da ta yi a rayuwanta. Sai ta ce ma ita bata gama amfanin wannan ma rayuwar da ta yi na ɗaukaka ba, gara ma a ce ma bata taɓa wani rayuwa ba sai rayuwa da miji da yaya. Ta ce gara ma a ce Ta taɓa ma wani ɗaukaka ba, ba ta yi wannan aikin ba, ba ta samu wannan award ɗin ba, ba ta samu wani komai ba, a ce kawai zama ta yi a matsayin mata na aure, ta haifi yara da 'ya'yanta da jikoki take rayuwa. Ta ce wallahi wannan ya fi mata komai da wancan rayuwa. In ta ɗaga kai ta kalla ma award ɗin ma haushi suke bata. To useless, amfani ne za su yi mata? Gara a ce tana da yaro ƙwaya ɗaya ma a gabanta a daidai wannan lokacin. To saboda haka irin wa'innan darsa ne wanda yake da yawa zai iya aukuwa ga ɗa namiji ko mace. Saboda haka su kansu suna ainihin tabbatar da ainihin cewa mutum ya rayuwa irin na zamantakewa na aure, rayuwa ne wanda yake ba wanda ya fi shi sa'ada. Baya ga haka nan, daga cikin gaba da yawa da irin wa'innan ruɗani ke shiga tsakanin a cikin al'ummar musulmi da kuma munan yankinmu na ka ɗauki Afirka gaba ɗaya, shine ainihin alaƙa tsakanin kuma 'ya'ya da iyaye. Musulunci ya shimfiɗa ainihin haƙoƙin 'ya'ya akan iyayensu na kula da tarbiyyarsu, da kuma haƙƙin ainihin iyaye akan 'ya'yansu. Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya tashi gwama haƙƙi nashi, sai ya haɗa da na iyaye, da faɗinsa maɗaukakin sarki: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa wasayna al insana biwalidayhi ihsana wa biwalidayhi husna. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amayn." To saboda haka wannan ayoyi suna nuni ne akan me mahimman ko nuna cewa iyaye suna da haƙƙi akan me, akan ƴaƴansu na wurin kyautatawa. Saboda babanka yana me, yana da iko a kanka ta wurin control. Kake da ka bujire ma iyayenka ko ka bujire ma ainihin uwa ko uba, abin da ake umarta da gare ka shine kai mene? Ka kyautata musu. Musulunci ya kawo alaƙa na danko tsakanin ɗa da mahaifi, bai raba tsakaninsu ba. A lokacin da za ka ga so da yawa a wasu dokoki na wa'insu mutane ko irin wa'incan mutane, su ne suke nuna 'yanci ga mutum da ya kai shekara 18 zai iya bin abin da yake so ko da iyayen shi ba sa so. Muku a musulunci ba koyar da mu haka ba. Mutum zai iya ya kai shekara 18 ko kuma bai kai shekara 18 ba, akwai wani kundi na ƙananan yara da ake so, shine Child Act, ake ta ƙoƙari. Shi yana nan duk a jerin abubuwa act da ake so a shigar da ƙasashenmu, shine 'yancin yara. Yaro in kai mai ba daidai ba, zai iya kai baban shi ƙara akan ya takura mishi ko ga abin da yake so uban shi ya hana shi. Da akwai wannan a matsayin mai wayewa da ci gaba. Mu dai ban san ko an tabbatar a Najeriya ba, amma akwai shi. Kamar auren jinsi, da akwai irin wa'innan abubuwan. To musulunci ya yaƙi wannan, ya magance wannan, na nuna me? Nuna uba shine senior akan ɗan shi, ba nuna seniority na ɗa akan mahaifansa ba. Wannan muna bin ayoyi da nassoshi na Qur'ani da nassoshi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ji nassoshi masu yawa, wanda kamar wani mutum da ya zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake tambayan shi: a cikin iyayena wane ne mafi cancantan fi kyautata ma? Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mahaifiya, mahaifiya har sau uku. Sannan ya faɗi ya ce sannan sai mahaifinka. Kamar yadda nasoshin da muka karanta kenan, cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Magana na tir kaka gaya ma iyayenka, magana daka tsawa ko wani magana wanda yake zai sa zuciyarsu ya sosu, Allah subhanahu wataala ya hana mu.
A wani ayan kuma yake cewa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, kayi mai zamantakewa, abota da su da kyautatawa. Wallahi musulunci kawai yake da wannan tsarin. In kuma by nature ya kamata a ce ka tausaya ma iyayenka, amma musulunci ya ƙara mai tabbatar da wannan cewa saba musu mai yana daga cikin manya-manyan zunubi, kamar yadda ya tabbata wani hadisi ruwayan Buhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Ala ukhbirukum bi akbar al-kaba'ir? Shin ba za ba ku labari akan mafi girman zunubai ba? Na farko ya ce al-ishraku billah wa uququl walidain. Na farko shirka ga Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sabawa iyaye. Sabawa iyaye yana daga cikin manyan manyan zunubai. Wannan ke nuna musulunci yanda ya yi mana tsari wanda yake in mun kauce to lallai kam ba za mu kai labari ba, kuma ba za mu amfani da komai ba. To yana daga ciki a gurguje yanayin koyarwa na addinin musulunci ta wurin alaƙa ta zamantakewa. Alaƙa zamantakewa shine alaƙa wanda yake tsakanin mutum da mutum, kamar tsakanin makwabci da makwabci, ko tsakanin kai da ‘yan uwanka wanda yake zuri'anka. Akwai alaƙa, musulunci ya nuna alaƙa na ‘yan uwantaka da kuma alaƙa wanda yake na zamantakewa tsakanin musulmi da musulmi, ko al-muslimu akhul muslim, ko masalul mu'minina, kwatankwacin muminai wurin abin da ya shafi ƙaunatayyansu da ainihin dunkuluwansu, kamar mene? Kamar gini ne wanda sashi ke ƙarfafa sashi, kamar yadda ya zo cikin wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe muna kallo irin wa'innan zamantakewan, zaka ga akwai zamantakewa da zaka yi da wanda yake ɗan uwanka, maƙwabcinka, wanda yake kuma kun haɗu da shi ko a hanya ne, ko kun haɗu ne a wani mahaɗa da Allah ya haɗa ku. To abin da ake so tsakaninka shine mu'amala da shi da kyautatawa da ihsani zuwa gare shi. Kamar yadda ya kasance musulunci yana da tsari ta zamantakewa da wanda ma ba musulmi ba, wanda suke ba addinin ku ɗaya ba, akwai yadda zaka mu'amalance su. Duk wannan musulunci ya koyar da mu. Saboda haka duk wa'innan alaƙa ɗin sai mu ga da yawa a yanzu shine ake samun matsaloli, fitintunu suke yawa. Kamar yanda zamantakewa mu a Najeriyance alal misali, ta inda babu wani ya yarda da wani. Yanzu ƙabilu yanzu da yawa wani ba mu yarda da junanmu ba. Ƙabila da wannan ƙabila haka ba su yarda da junansu ba, su yarda da junansu ba. To wannan kuma wani abu ne wanda yake a kamar yadda ƙasan ke tafiya a kan wani tsari ne wanda yake ba wai tsari na Islama ba, tsari ne wanda yake su Turawan yamma suka samu a kai, kuma har yau muna kai a matsayin al'umma ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Amma dai za ka ga yanayin zamantakewa ne wanda yake akwai cutarwa da ake wa wasu ɓangare da kuma ainihin nuna bambanci ta ɓangaren shugabanci da sauransu. To duk irin wa'innan abubuwa ne wa'inda suke ba abin da zai maganin su sai tsari irin na addinin musulunci, tsari irin na koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da irin wannan bambanci ya sa zamantakewar mu a Najeriyance misali, inda nan muke zaune, za mu riƙa ganin matsaloli iri-iri, inda akwai wani ɓangare ma da za ka iya shiga a yanzu, to in dare ya maka a wurin, to za a iya kashe ka wallahi. A nan Najeriya ne, musamman kai kudancin Najeriya ko nan ƙasan Jos, ko inda wallahi ka je ko da rana ne aka gane kai waye, to wallahi sai dai a yi bandanka. Akwai su a kudu, Kuma da an sani. To da irin wa'innan matsaloli ne wanda yake yana daga cikin abubuwan da makiya suke zuwa suke ƙara ruruta fitintunu tsakaninmu, wanda yake a mu a musulunci ba a koya mana wannan ba, ba a koya mana ba, ba tarbiyyar mu ba ne. Kuma har yanzu muna tafiya akan wannan tarbiyya. Shine sai ka samu yanzu kabila wanda yake ba musulmi ba a arewa, a cikin saƙon cikin musulmai, Hausawa zalla, ya mallaki dukiya, ya zauna, ya gida ma, ya miƙa ƙafan shi, ya arziki. Wallahi ko zumburin goshin shi ba wanda za ka samu. Ga su nan da yawa. Tarbiyyar mu kenan aka koya mana. Haka aka koya mana, haka tarbiyyar ya taso mana. Ba wai mu, a'a, koyarwar mu kenan, amana, zaman amana. To za ka shi musulunci ya koyar da mu zamantakewa mai kyau, tare da cewa ana ta mana ire-iren wa'innan, a kashe ɗan uwanmu da sauransu. Muna sani dai abubuwan da ya faru ko wa'insu mafarauta da suka yi labari yawa akan kashe su da aka yi, da wasu nan da suka zo daga nan Zariya ne suka ainihin a ƙasan Jos aka kashe su ko haka kawai za su wuce. To saboda haka duk irin wa'innan abubuwa, abubuwa ne wanda yake musulunci mu ya koyar da mu zaman lafiya ne. Yasa malaman sunna a koda yaushe za ga suna faɗi akan a zauna lafiya, domin inda za a ce ana zuga mutane su faɗan, to sai ya zama ƙasan za ta ya musu. Saboda haka addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Ina ga za mu tsaya nan, akwai saura abubuwa da yawa. Muna fatan abin da mu karanta Allah ya amfana da mu, kuskuren kuma Allah shi ya fi mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.